الحمد لله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وانا السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na daren Juma'a, ranar Alhamis, 8 ga watan Safar a shekara ta 1448 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 23 ga watan bakwai a shekara ta 2026 a lissafin miladiya. Darasinmu na 387 a karatunmu na littafin Umdatul Ahkam na Malam Abdulghani ibn Abdulwahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, tare da sharhinsa da muke bi na Taisirul Allam na Malam Abdullah Bassam rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi yau a sabon babi a Kitabul Buyu, shine babin arriba wasarf. Babun arriba wasarf, babi da yake magana akan cinikayya da ta ƙunshi riba, ko ita ribar da kanta, da kuma asarf. Asarf shine canji, canjin kuɗi, musayan kuɗi da kuɗi. To wannan shine ake kira sarf. Akwai hadisai a ciki wanda wasu sun cancanci a ce a karanta su, a yi musu sharhi ɗaya, amma dai duk da buƙatar wannan ɗin, mu bi hadisan daki-daki, kowanne ala hida, zai amfanar da mu sosai wajen fahimtar littafin kamar da muka ɗauko shi muke bi, insha Allahu ta'ala. Za mu fara da hadithi na farko, shine hadithi na 276 a littafin, shine hadithin Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Faddal man.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. يقول المؤلف رحمه الله: باب الربا والصرف. الحديث الأول عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذهب بالورق ربا إلا هاء وهاء، والبر بالبر ربا إلا هاء وهاء، والشعير بالشعير ربا إلا هاء وهاء. متفق عليه.
Na hadithin Umar dan Khattab a wannan babi, Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala an, a wannan babi da yake magana akan riba, ya ce: qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: الذهب بالوريق، الذهب بالوريق riban. Musayan ko canji na zinare da azurfa riba ne, ma'ana riba na shiga ciki, illa ha'a wa ha'a, sai abin da aka yi hannu da hannu. Yawwa, asalin ha'a ma'anarsa ungo, ungo, yawwa, shine ma'anar ha'a, ungo da karɓi, ma'ana abin da za a yi hannu da hannu shine ma'anar ha'a wa ha'a. Wal burru bil burri, hakanan Alkama da alkama shi ma riban, riba ce, illa ha'a wa ha'a, sai idan ya zama hannu da hannu ne. Washa'iru bisha'ir, hakanan sha'ir shi ma nau'i ne na alkama, duk a cikin grains, kayan abinci, hatsi ne da Larabawa musamman shine cimarsu. Yawwa, shi ma wannan riba ne, illa ha'a wa ha'a, sai idan an zama an yi shi ne hannu da hannu. To, wannan babi, babun riba, yana cikin manya-manyan babobi da ya wajaba kowane musulmi da yake harkar kasuwa da wanda ma dai ba ɗan kasuwar ba, musamman dai duk musulmi mai mu'amalat daban-daban, tunda darura ce tabi'iyya, ba dama mutum ya rayu shi kaɗai duk dukiyarsa, dole yana buƙatar wani abu daga hannun wani, domin babu mutumin da ya mallaki komai da komai, duk abun buƙatarsa a ce yana da shi. Dole ne wata ran zai buƙaci wani abu a hannun wani. To in zai buƙaci wani abu a hannun wani, ko dai su yi musaye, shi ya ba da wannan abun a bashi abin da yake so, ko ya ba da wani abu kai a bashi wannan abin da yake so, ko kuma ya ba da kuɗi a bashi abin da yake so. To kowanne daga cikin wannan mu'awada sunansa, musaye. Yawwa, kamar da muke faɗi a wannan babi, uƙudi sun kasu kashi biyu: akwai uƙudu mu'awada, akwai kuma uƙudu at-tabarru'at. Uƙudun mu'awada shine duk abin da yake za a yi musanye ko tsakanin kaya da kaya, shine trade by barter, ba ni gishiri in baka manda, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ko kuma a yi musayen kuɗi da abun buƙata, shine commodity. Ka ba da kuɗi a baka wani abu, ka ba da kuɗi ka sai batir, ka ba da kuɗi ka sai torchlight, ka ba da kuɗi ka sai waya, ka ba da kuɗi a baka gero, a baka dawa, a baka shinkafa. Wannan exchange kenan. Da wancan na kaya da kaya duka, da shi da wannan duk exchange ne, ana kiransu uqudun mene? Mu'awada. Agreements ne da aka gina su akan ka ba da wani abu a baka wani abu. Ɗayan kuma shine uqudu tabarru'at. Uqudun tabarru'at shine abinda mutum zai bayar na taimako, shi kuma daga gefe ɗaya ne, ba alkawari ne da yarjejeniya ba, illa da wani abu ma sai kafa shaidu, ya ce na ba da gidana kaza kyauta, na ba da motata, na ba da kaza, na ba da kaza. Wannan tabarru'i ne, shine ake ce ma donation, ka ba da wani abu don taimako. To wannan da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi, wannan ma da hukunce-hukuncen da suke alaƙa da shi. To in muka dawo kan wannan, shine albuyu'u kulluha min uqudi almu'awadat. Cinikayya dukkaninta, kowane irin nau'in cinikayya, tana babin contract ne, yarjejeniya ce. Wace iri? Ta mu'awada, ba ta tabarru'i ba, ba kyauta ba ce. Ka bayar ne wani abu aka baka abin da kake so. Mun fahimci wannan insha Allah. To wannan babi yau za mu fara tattaunawa a kansa, za mu ƙoƙari mu fahimci hadithin, amma insha Allah za mu riƙa ɗan fita mu ɗauko wasu ƙa'idoji da za su taimaka mana a wannan zamanin wajen fahimtar wannan babi, domin babi ne da kowa ke rayuwa a cikinsa. Babu mutumin da yake mu'amalarsa take shi kaɗai, dole ne zai mu'amala da wasu a kasuwa ko a unguwa ko a gida, zai bayar a bashi, ko mu'amala da banki, yaya bankuna suke mu'amala, duk waɗannan abubuwan insha Allah za mu riƙa ƙoƙari mu karanta abin, mu yi masa bayani, classical bayani, Ma'ana daga maganganun daɗaɗɗun malamai, yadda littafan fiƙihu suka yi bayani. Sannan kuma mu yi amfani da damar wajen shigar da abin da yake a zamanance za a fahimci al'amuran insha Allah. Da fuskokin da riba take shiga cikin abubuwa, ina ne take shiga, ina ne ba ta shiga. Amma abin da ke cikin hadisai da littafan fiƙihu shine abin da ake nufi da classical, da ɗaɗɗan rubutu na ilimi, ba na zamani ba. To insha Allah za mu fara bayaninsa, sai kuma mu ƙara bayani cikin abubuwan da wannan lamari zai shafa. Al'aslu, kafin fassara wannan hadisi, mun sani Allah ta'ala ya umarce mu mu ci daga daɗaɗa masu tsarkin abubuwan da ya arzuta mu. Ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku masu imani waɗanda suka ba da gaskiya, ku ci daga daɗaɗa masu tsarki abubuwan da muka arzuta ku. Ma'ana Allah ta'ala ya haramta a ci najasa, ya haramta a ci abin da zai cutar, ya haramta a ci haramu. Duk waɗannan suna shiga cikin abin da yake ma'akuli ne. Abin da Allah ya haramta shi saboda siffarsa da wani abu da ake yi a ciki, yana haramta ne ba saboda zatinsa ba. Mun gane? A cikin abubuwa da Allah ya haramta akwai haramun li zatihi, ma'ana li ainihi, saboda zamansa najasa ko yawwa, ko kuma siffarsa, kamar riba. Kun ga riba ba abincin ba kuɗin da ka taɓa shi ne najasa ba ko? Amma menene siffar da ya siffantu da ita, yadda aka same shi shine ya sanya shi ya zama haramu. Wata mu'amala ce aka yi kuma Allah ya hana ta. Allah ta'ala, kamar yadda ya zo a hadithin Bukhari da Muslim, ina jin hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, hadithi na 10 da kuka haddace a Arba'un Nawawiyya, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allah amara المؤمنين بما أمر به المرسلين، يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, har zuwa ƙarshen wannan hadisi. Wannan ya nuna maka asali a addinin nan ka ci abin da Allah ya halatta, kada ka ci daga abin da Allah ya haramta. Arzikin Allah mai faɗi ne, arzikin Allah yana da yawa, ya umarce mu mu je mu nema. Kada ka ɗauki hannunka ka kama abin da yake haramun ka sanya shi loma a bakinka. Duk tsokar da ta ginu daga abin da yake haramun ne, to wuta ce mafi cancanta ta, kamar yadda ya zo a hadithin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya yi magana a cikin Alkur'ani akan wannan mas'ala ta riba. Ba mas'ala ce da take mu'asira ko nazila minan nawazil ba, ba nazila ba ce. Yawa, da ɗaɗɗan hukunci ne gashi nan a cikin Alkur'ani. An yi amfani da wannan lafazi duk da mutane sun saba ko bisa ilimi ko bisa son zuciya wajen fassara me ake nufi, amma yadda malamai na musulunci suka fassara, to insha Allah akan wannan za mu tafi. Me ake nufi da riba? Asalin kalmar riba shine az-ziyada, ƙari. Yawwa, Allah ta'ala, ina jin a suratul Rum ne ko ya ambaci wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah wa ma ataitum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Allah ta'ala ya ce duk abin da kuka bayar domin liyarbuwa, duk abin da kuka bayar min riban na riba, liyarbuwa ai liyazida, domin asalin kalmar arriba shine az-ziyada. Wa ma ataitum min riban liyarbuwa ay liyazida min amwalin nasi ko fi amwalin nasi fala yarbu ay fala yazidu inda Allah. Asalin kalmar kenan.
Allah Ta'ala ya yi nassi a wurare da yawa a cikin Alkur'ani, Suratul Baqara, Suratul Ali Imran, da wannan Suratul Rum ɗin, da wurare daban-daban. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Yawwa, sannan ya ambaci alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون، يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. Sai kuma Allah ya kawo ya ayyuhal ladina amanu la, bayan ya ce innal ladina, sai kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adhafa mudha'afa. Ba wannan ba. Yawwa, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba. Yawwa, ya ku waɗanda suka yi imani, yawwa, ku ji tsoron Allah kuma ku bar abin da ya rage na riba. Duk abin da kuke na mu'amaloli wanda yake akwai riba a ciki, to ku bar shi. Har ya ambaci wannan duk wanda ya aya take, ya alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, ko fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih, ko yawwa, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tudlamun, wa in kana dhu usratin fanadhiratun ila maisara. Yawwa, duk waɗannan abubuwan kun ga tafsili ne daki-daki, bayani ɗaya bayan ɗaya akan wannan hukunci na abin da ya shafi riba. Don haka babu ambiguity a cikin abin da ya shafi haramcin riba. Shi yasa zaka ga mutanen zamanin yanzu waɗanda ba su ɗauki wannan hukuncin ba, ko dai su ce wani ayyanannen practice da ake yi, wata mumarasa mu'ayyana, su fidda ita daga ma'anar riba. Amma babu wani musulmi da ya saba akan cewa riba haramun ce. An gane wannan? Sai dai idan an zo mutum ya ce ko babu riba a kaza saboda kuskurensa ko rashin fahimtarsa ko son zuciya ko makalkale wani abu da bai fahimta ba, ko kuma ya ce ai abu kaza da ake cewa shine riba, to bai shiga cikin riba. Kun ga dai ba magana ce akan ainihin ribar aka saba ba, a'a, bayanin ma'anoninta ne aka saba. To irin wannan kuma dama idan aka saba sai a koma usul ɗin da aka yi ittifaki a kai. Ko ban sani ba ko kun gane bayanin da nake yi. Duk inda aka saba wajen neman fassarar abu, sai a koma asali da lugar Larabci da shari'a. Yawwa, shari'a a zamanin da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu da mutane, ana nau'i iri biyu na riba. Akwai ribal fadli, akwai kuma riban nasi'a. Riban nasi'a, yawwa, ko a ce annasa'i, yawwa, daga annasa'u, ba nisa'i ba ne, daga annasa. Annasa shine jinkiri. Yawwa, man ahabba an yunsa'a fi umrihi, ko yawwa, wanda duk yake so a jinkirta masa a rayuwarsa. Ga asalin kalmar daga ma'anar jinkiri ne. To abinda ake nufi da ribal fadli ita ce musaye tsakanin abubuwa guda biyu tare da fifiko. Abubuwa guda biyu waɗanda jinsinsu ɗaya, sai a yi musaye amma tare da fifiko. A yi musaye, misali, wani ya baiwa wani kwano 3 na shinkafa, ɗayan shi kuma ya ba shi kwano 2. Kaga an yi musaye shinkafa da shinkafa, amma an samu mai ƙari. To wannan shine mene? Riba alfadl. Yawwa, fadl shine fifiko. Yawwa, riban nasi'a kuma Ita ce ta bashi, bashi irin na jahiliya. Sai a yarjejeniya ka karɓi rance, dama ana kiranta ribar nasi'a ko ribar alqard. Riba alqard, qard shine bashi, riba a cikin loan. To ita shine mutum ya karɓi bashi daga wani, sai shi wanda ya ba da bashi ya sa rana da za mai wanda ya karɓi bashin zai dawo da shi. To idan ya kasa biya, sai ya ƙara masa, ya ce tun da wata ya yi baka biya ba, an ƙara kaza. Ko ya zama sai an yi ɗin sannan ya faɗa, ko kuma tun a farkon agreement ɗin ya ce to ga bashi na ₦10,000, da sharaɗin in ka tashi biya za ka biya 11,000. Wannan ƙarin 10% a kai shi ne abin da ni zan amfana, in ji shi mai karɓar kenan, mai bayarwa kai, ya ce shi abin da zai amfana da shi kenan. Kaga an baka 10, ka dawo da 11, kuma kuɗi ne da kuɗi, kuɗi da kuɗi. In aka yi exchange, aka yi musaye, to sharaɗinsa a yi take yanzu yanzu ba tare da fifiko ba. In kuma aka yi jinkiri kuma tare da ƙari, an fahimta? To wannan shine mene shi ake ce ma riba. Yanzu ai zamani yanzu ai ba wai kafin mu zo zancen banki, mutane a tsakani akwai mutanen da an san suna ba da bashi kuma suna bayarwa ne da riba, har ma an san su ko a kasuwa ko suna da shago ko a gidansu, har alhaji ma ake ce ma wani alhaji wane mai ruwa, sai ka ɗauka ruwan sha yake sayarwa. Zai ba da 20,000, a dawo masa da 21,000 ko 22, yawwa, gwargwadon abin da suka yi ittifaƙi. To wannan shi ake ce ma riba, ita ce wadda mutanen jahiliya suka sani, an gane? Ta zamanin yanzu ta banki duk abu ɗaya ne, duk da akwai masu musun wannan abu, duk da ba da dalili na shari'a ba, tunda in an kalli maƙasudin abun ba shi da bambanci da wancan da kuma wannan. Mutum ya karɓi kuɗi ne kuma ya dawo da kuɗi tare da ƙari. Duk inda aka samu wannan kuma ba wani abu ne riba ba in ba wannan ba. Haka ko an kira shi su a zamanin yanzu da Larabci, saboda abin ya daɗi suna kira, sai ka ji sun kira shi wai fa'ida, shine da Turanci interest ko? Yawwa, kira shi fa'ida. Khairan insha Allah. Na'am. An gama? Tayyib. Shi wannan canjin suna baya canza haƙiƙa. Yawwa, in dai an samu musaya ne na kuɗi, aka baka kuɗi kuma ka dawo da kuɗi kuma da ƙari na kuɗi, to wannan shine riba, ba wani abu ba. Yawwa, to wannan hadithi kamar da za mu zo mu ji shi da kuma wanda ya zo bayansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan na farko, hadithin Umar, an ambaci abubuwa ne guda huɗu, abubuwa guda huɗu. In muka je hadithi na gaba, shine hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri, shi ya ambaci wasu abubuwan ba wannan ba, ko in ce ya yi ƙari ko kuma ya maimaita waɗannan. A wasu hadithan kuma, kamar da ya zo a riwayar Muslim, nan kun ga an ambaci abubuwa huɗu da me da me da me. Na farko akwai az-zahab. Az-zahab shine mene? Zinare. Alwariq, alwariqu ana musallath ne, ana cewa alwariqu, ana cewa alwirqu, ana cewa alwarqu.
Duk abu ɗaya ne. To shi kuma abin da ake nufi da shi shine silver, shine azurfa. Yawwa, da zinare da azurfa su ne kuɗi sanannu da ake amfani da su a da. In ma ainan daga baya kuma aka koma ƙimarsu, daga baya kuma ma wannan bank notes suka maye tsakaninsu bisa saɓani, wannan yana tsayawa tsakan a madadin wannan ne ko ba haka ba. Amma dai an karɓi waɗannan bank notes da ake amfani da su da muke kira kuɗi, kamar mu a Najeriya muna da naira ko? Yawwa, kowace ƙasa da kuɗinta. Kuma in dai mutum na da wannan, to abun yana da purchasing power da duk abin da kake so a duniya za ka saya, shi za ka bayar, shi za a baka. Ko shi ne medium na exchange a tsakanin mutane a harkar mu'amala. To waɗannan abubuwan biyu kenan, al-zahab wal wariq, ko mu ce wal fidda. Mun ji? Sai alburru, sai ash-sha'ir. Wannan su huɗu aka ambata ana. A riwayar Muslim an ƙara da attamru da almilh. Duk inda ka je a hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan abubuwa shida su ne ake kira al'amwalur ribawiyya, dukiyar da riba take shiga cikinsu, dukiya da riba take shiga ciki. Mun ji su? Maimaita: zinare, azurfa, ko alkama, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nassi, yawwa, da alkamal bur da kuma ash-sha'ir da attamru dabino da kuma almilh gishiri. Hadisai sun zo da yawa akan wannan. Inda aka samu saɓanin farko shine da 'yan zahiriya. 'Yan zahiriya, kamar yadda yake a manhajinsu, babu ƙiyasi, sai suka ce babu wata dukiya da riba take shiga cikinta sai waɗannan, sai waɗannan. Duk abin da ba wannan ba, to babu riba a cikinsa. In ka yi fifiko ko ba kai ba, babu wani abu. Jumhurin malamai suka ce a'a, ba iya waɗannan shidan ba ne. Manzan Allah sallallahu abin da ya kalla a cikin waɗannan wata ma'ana ce, ita aka kalla aka haramta riba a cikin waɗannan abubuwa. Wannan ma'anar in aka same ta a wasu abubuwan daban ba wannan ba, to su ma musaye tare da ƙari ko a rabu kafin abin nan ƙabdi daga majalisar al'aqd, to duk ya zama riba. Kun fahimci wannan? Yawwa, abubuwan da dole a same su abu biyu ne, da ha'an wa ha da kuma attamathil. Yawwa, attamathul mithlan bi mithlin, yadan bi yadin, haka yake a wata riwaya, ba a wannan da muke karantawa ba. To dama abin da ya faɗa a wancan shine az-zahabu biz-zahabi, ko wal fiddatu bil fiddati, wal burru bil birri, wash sha'iru bil sha'iri, wat tamru bit tamri, wal milhu bil milhi. Kun ga waɗannan shida haka ya faɗa. Sai yadan mithlan bi mithlin, yadan bi yadi. Dole an za a yi musaye da su, to a yi shi kwatankwaci da kwatankwaci, hannu da hannu. Me ma'anan kwatankwaci da kwatankwaci? Kada a samu tafaduli, kuma sannan kada a samu jinkiri. Ma'anan hannu da hannu, in baka yanzu ka bani yanzu, kada in baka yanzu sai an jima kai ka bani. Ana samun mun rabu daga majalisul aqdi, ma'ana mahallin inda muka yi wannan yarjejeniyar, to farashi zai iya canzawa. An fahimci abin? In ko farashi ya canza, to za a iya samun fifiko tsakanin abin da na karɓa da abin da aka bani. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe ƙofar duk musayan da za a yi, to ko dai ya zama hannu da hannu kuma a yi shi kwatankwaci daidai wa daida, in ba haka ba to an aikata haramu. To shi yasa a wannan hadithin na Umar sai ya ambace shi da ambatan kalmar riba. Wala Allah wannan shine sababin da yasa Malam Ya fara ambatan wannan hadithin saboda kalmar riban da take ciki. An fahimta? Saboda babinsa babin riba wasarf ne. Tayyib, mu zo kan abin da aka ɗauke shi kuɗi, canji ko musaye tsakaninsa da jinsinsa, shi ake kira as-sarfu. In kun kula a cikin waɗannan abubuwa guda shida, da azhab da alfidda su ne waɗanda suke kuɗi, ko ba haka ba? Sauran abubuwan kuwa abinci ne da ake ci. Don haka kowanne da nasa tsarin. In sarfu ne, shine kuɗi da kuɗi, to shi ma akwai wannan ƙa'ida: a yi yanzu daidai wa daida, in dai jinsi ɗaya ne, in dai jinsi ɗaya ne, daidai wa daida. Ka bani ₦10, in baka ₦10 yanzu, ga hannuna ga hannunka, ba ni in karɓa. An gane? Ko in ungo, kai ma ka bani. An fahimci wannan? Wannan shine dama ha'a wa ha'a. In kuma kayan abincin nan ne, to su kuma musanye ne, in baka wannan ka bani wannan, to shi kuma kar a samu tafaduli, kuma shi ma a yi shi take yanzu, kar a rabu. Kun gane wannan abu? Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya aiko mana shi don ya taimaka mana regulating rayuwarmu, domin shi musuluncin nan ba wai magana ce ta aƙidar zuci da kuma personal alaƙa da mutum zai je da Ubangiji a ɗakinsa ko a cikin masallaci ba. A'a, musulunci ya saba wa sauran addinai. Sauran addinai sun haƙura da dokokin addinan nasu, sun bi zamani, sun ajiye karantarwar addini. Yadda rayuwa ta zo sai su ce a bita, nan ne za a ci gaba. Haka ba su damu da dokokin haram da halal a cikin abin da za su ci ba. Harkar siyasa da harkar tattalin arziki ba sa shigar da addini. Kuma wannan shine kiran da suke mana mu musulmi, mu ma mu ɗauki irin wannan, mu yi watsi da addininmu a cikin harkar rayuwa ta kasuwa da siyasa da sauran abubuwa, ba ruwanmu da addini. An gane? Wannan shi ake nufi da almana. Almana shine suke kiri, shine abin nan secularism. Yawwa, ya zama harkar addini kar a shigar da ita cikin harkar duniya. Yawwa, harkar duniya ai ta yi duk abin da aka ga dama a yi kawai, duk abin da zai samun maka dukiya ka je ka yi shi, sai idan dokar ƙasa ta hana, in kai wani abu a kama ka. Amma in ba haka ba, kowa tasa ta fishe shi, ya yi dabarar duk da zai ya cuci wannan, ya mangaru wannan, ya yi wannan, ya yi ƙulle-ƙulle, duk waɗannan abubuwan su suna ga Allah ba zai kama mutum da komai a wannan ba. To mu a musulunci ba haka ba ne. A musulunci an hana daga mabda'in principle ɗin al'uhuwa, ‘yan uwantaka. An haramta maka ka cuci ɗan uwanka a kasuwa. Kar ka yi ƙarya, kar ka yi algushi, kar ka ɓoye aibin abin da za ka sayar, ko kar ka yi zamba cikin aminci, kar a baka ajiya ka tozartar da gangan, da makamantan waɗannan abubuwan. Waɗannan su ake nufi da dama al-mu'amalat. To kuma haka a kasuwanci, abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, abu kaza halal ne, abu kaza haram ne. Kowa wajibi ya karanci waɗannan abubuwan kuma ya ɗora rayuwarsa akan waɗannan ƙa'idoji na shari'ar addinin musulunci. Allah sa ana bi na ana fahimtar zancen. To a wannan matsaloli da muka ji ko abubuwa guda shida, ban gama zancen ba. Jumhurin malamai suka ce a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi waɗannan ne domin wata ma'ana da take ciki. To sai suka yi saɓani mecece wannan ma'anar. Wannan ma'anar ita ake kira illa, sababul hukum, yawwa, illatul hukum, illatul tahrim. Menene dalilin da yasa aka haramta cewa ba za ka yi musayan zinare da zinare ba ko zinare da azurfa? Kamar yadda yake a nan, kun ga an ce azhabu bil wariqi. To a nan zancen an hada da azhab da bil alwariqi, exchange tsakaninsu shi ma riba ne, sai idan ya zama hannu da hannu. An fahimta? Nan saboda Tarkizin abin da aka yi shine maganar a yi abun a majalisan aqdi. A yi abun a majalisan ina? Aqdi. Majalisan aqdi shine mahallin da aka yi ƙulla yarjejeniyar cinikayya ɗin. To ku manyan malamai sai suka ce, su ma suka saba a tsakaninsu. Zan takaita zuwa ga waɗannan al'a'immatul arba'a. Al'a'immatul arba'a: Abu Hanifa, Malik ko Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal. Malik, al'imam Malik kenan, ya ce dalilin da yasa Allah ya haramta waɗannan abubuwa kar a yi musaye a cikinsu sai daidai wa daida kuma a yi su take, halan shine take, ya ce dalili biyu ne. Dangane da azzahabu wal fidda, zinare da azurfa, ya ce athamaniya ita ce illar, ma'ana kasancewar su ne kuɗi, medium of exchange wajen mu'amalar mutane. Don haka duk abin da yake shi ake amfani da shi a matsayin medium of exchange a kasuwa, shi za ka bayar a baka kaya. Kunga yana da mai shine saman ɗin abubuwa kenan, shine farashi na abubuwa, to riba tana shiga cikinsa, sawa'un zinare ne ko azurfa ne ko kuma kowanne abu. A nan kun ga bank notes sun shigo ciki da wannan kiyasin na al'imam Malik. Ko ba ku gane zancen ba? Yawwa, adi kun san bank notes, kuɗinmu ne na takarda na zamani. Yawwa, abinda kuma yake dangane da abinci, su waɗancan sauran abubuwa guda huɗu na abinci shine da me da me? Da bur, da sha'ir, da tamru, da milh. Waɗannan abubuwan, al'imam Malik ya ce sun siffantu ne da siffa biyu, shi yasa aka haramta fifiko da kuma a jinkiri a cikinsu. Menene waɗannan abubuwa biyu? Ya ce kowanne in ka kalle shi ƙutun ne muddakharun, ƙutun yuddakharu, yawwa, abinci ne kuma za a iya aje shi, za a iya aje shi. Kuna fahimtar zancen Imam Malik? Yawwa, zancensa da yawa daga cikin malamai shi suka ɗauka shine mafi ƙarfi, duk da dai akwai maganganu da saɓanin yana nan, ba wai ya kauce ba ne, amma galibin abin da malamai suka tafi gare shi waɗannan abubuwan shine kamar da za ku ji zan ambata mana. Menene ake nufi da wancan ƙutun? Abinci, yuddakharu ko muddakhar, abin da za a iya aje shi kenan. Ma'ana duk abin da yake abinci ne, ba lalle alburru wa sha'iru wa tamru wal milhu ba, to riba za ta shiga cikinsa. Sannan duk abin da yake bayan zamansa abinci za a iya aje shi bai lalace ba, ba perishable abu ba ne, an gane? To shi ma akwai riba a ciki. In ka lura da waɗannan guda hudun, dukkaninsu menene su? Za a iya aje su. Da me da me? Da alburru, haka za a iya sa ta a cikin buhu, za a iya ajewa a rumbu da sauransu, kuma zai daɗe ana amfani da shi. Alkama da sha'ir ɗin, haka nan dabino shi ma ana aje shi in ya bushe. Kun ga an ce tamru, ba rutab aka ce ba, tamru, yawwa, saboda in ya kaikashashen, yawwa, zai ajiyu kuma ba zai lalace ba. Hatta rutab shi ma in aka bar shi ya bushe, shikenan ya zama tamru. Don haka tamru dai ya shiga ciki. To duk abin da ba tamrun ba, in dai abinci ne za a iya aje shi kuma bai lalace ba, to al'imam Malik ya ce riba za ta shiga cikinsa. Sai wanne haka? Don haka misali yanzu ‘ya'yan itace na marmari duk babu su, babu riba a cikinsu. Saboda mene? Saboda ba a iya aje su. Hakanan abin da ba abinci ba, asali ɗan itace ne, ba ci ake ba, to shi ma babu riba a cikinsa. Kun gane wannan? To wannan abu ya buɗaɗa saboda shi matsaloli irin waɗannan, su matsaloli irin wannan, idan ba da ƙiyasin ba, wasu abubuwan ba za su shiga ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan hadisai Ai yayi amfani ne da abincin da Larabawa suke ci. To waɗanda ba Larabawa ba, me suke ci? Ka iya cewa kenan duk duniya, sauran duniya in ba Larabawa ba, in ba waɗannan ba, kamar da 'yan Zahiriya suka faɗa, in banda waɗannan babu riba a komai. Ashe kenan iya ƙasar Larabawa da suke cin buru da sha'ir da tamr ko su ne kawai za a samu riba a cikin harkar kasuwancinsu. Wannan kuma kun ga zai takura abin da yake mai faɗi. Yawwa, fihi tahjiru li alwasi, akwai kuntatawa ga abin da yake mai faɗi. To wannan shi yasa ra'ayin Zahiriya a nan yana daga cikin mafi munin ra'ayi da suka ambata, domin ya toshe ƙofar a magance riba. Shi yasa har masu da'awar cewa naira da take hannun mutane ko ita ma babu riba a cikinta, ko abin da ake yi a banki ba riba ba ce, yauwa, saboda a gurinsu, ba wai saboda sun ɗauki ra'ayin Zahiriya ba ne. Yauwa, kun ga dai, amma duk da haka akwai ƙuntata abin da yake mai faɗi, domin duk wanda ya tafi zuwa ga wannan ra'ayin, yalzamuhu babu zakka a waɗannan abubuwa, ko ba haka ba ne? Zai zama kenan babu zakka, zai zama kenan kuma in babu riba kowa ya je ya cuci duk wanda ya ga dama. Bankuna kenan an ba su dama su ta tatsar mutane, komai an a zo a yi ta rikici akan percentage ɗin interest. Duk shekara sai an tattauna akan wannan a central bank da ina ne da ina ne. Yanzu commercial banks nawa za su riƙa caji a duk bashin da aka karɓa daga wurinsu? Kun ga yadda da cewa in aka yadda babu riba a waɗannan abubuwa, to an ba su ƙofar su ci gaba da cutar mutane duk inda suka ga dama. Yawwa, alhali kuwa wannan ƙiyasin shine daidai, cewa kullu ma huwa thamanu lil ashiya'i, duk abin da yake shine farashin abubuwa, to akwai riba a cikinsa. Don haka da nairan mu da dala da riyal da wane ne, duk riba za ta iya shiga ciki, kuma za a fidda zakka a cikinsu. Wannan shine ra'ayin mafi yawan malaman musulunci, kuma shine abin da yake shine daidai. Kun gane wannan zance insha Allah. Yawwa, al-Imam Ash-Shafi'i ya dace da Malik akan az-zahab wal fidda. Dangane da kuma waɗancan jinsin al'amura guda huɗu, sai ce abin da ake kallo a ciki shine kaunuhu ta'aman, abin da idan ya zama abinci, ko da ba la yuddakharu, ko da ba a ajiye shi. To duk wannan abin nan saɓani ne dai a cikin details ɗin. An fahimci abin insha Allah. Allah ya kyauta. Mu je mu ji abin nan ɗin fassarar hadithin insha Allah ta'ala, da kuma ɗan abin da ya rage na sharhin. In Allah ya kai mu zama na gaba, za mu yi magana akan mafasid na riba, illolin da riba take jawowa a cikin al'umma, da sharri da kuma gurguncewar tattalin arziki da wasu matsaloli a zamanance da suke da alaƙa da haka ɗin insha Allah ta'ala. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: الذهب بالوريق ربا. Musayin zinare da azurfa riba ne. Nan laisa li'annahuma jins ko jinsun wahidu. Yawwa, ba saboda da zinare da azurfa jinsinsu ɗaya ba, a'a. A ƙa'idar malamai, zinare jinsi ne, azurfa ma jinsi ne, tunda sun saba a farashi da ƙima, darajarsu daban. Yawwa, yanzu misali, ban duba ba, ban san wannan satin nawa ƙimar take ba. Kun sani duk sati ana yin ƙima, zinare nawa ne ƙimarsa a yanzu, kuma har a zancen sadaki ko a zancen rubu'i dinar, harkar sata da sauransu, kamar da yake cikin abin da ake sanar da mutane. Alhamdulillah, ba cikin wannan ɗin za mu shiga ba. Abin da nake so mu fahimta shine zinare shi kaɗai jinsi ne, kamar yadda ya zo a ɗaya hadisin, az-zahabu biz-zahabi. An gane ko? Az-zahabu biz-zahabi. Sai kuma ya ce al-fiddatu bil-fiddati, da fidda da fidda, shine azurfa da azurfa.
Wannan ya nuna mana kowanne jinsi ɗaya ne. Hakanan in ka taho alburru bilburri ko ash-sha'ir bish-sha'ir, to haka sai kai kiyasin sauran abubuwa, shinkafa da shinkafa, gero da gero, dawa da dawa, masara da masara. In har za a yi musaye da wannan kwano kaza da shi ɗin dai kuma kwano kaza, to dole ya zama kwanon daidai wa daida za a bayar, kuma yanzu yanzu ba tare da jinkiri ba. In ku aka yi ƙari ko aka yi jinkiri, to riba ta shiga. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya karantar da mu a nan. Allah sa an gane. Yau don haka in kar ka zo ka ce wannan shinkafa ce, wannan shinkafa ce, kuma a samu fifiko wajen, sai idan suna da bambanci a farashi. Dama an san ƙimar, yauwa, ƙimarsu da bambanci. Kamar kaga zinare ai yafi azurfa darajar kuɗi. To wannan abin da ake faɗa a yi shi ha'an biha, amma tafaduli saboda saɓanin jinsi ne babu matsala. Shi yasa a ƙarshen wancan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ikhtalafatil ajnasu fabi'u kaifa shi'tum. In jinsi ya saba, to ya halatta ku yi cinikin ku yadda kuke so. In misali mutum ya ce za a yi musaye da masara da shinkafa, sai mai shinkafa ya ce kwano 3 zan bayar na shinkafa, za a ban masara kwano 7, wannan ya halatta. An fahimta? Saboda ƙimar shinkafa ya fi, wadda ke ban sani ba a yanzu wanne ne ya fi ne yanzu? Yauwa, in dai akwai saɓani a jinsin, to ya halatta a yi fifiko. Ku gane wannan. Shi yasa a kuɗi da dola da naira wajibi ne a yi daidai wa daida? A'a, saboda ƙimar dala daban, ƙimar naira daban. Yawwa, don haka in an tashi, tunda an samu ikhtilafin jinsi, dola jinsinta daban, naira ma jinsinta daban. Don haka idan har za a yi musanye ko za a yi canji, to babu zancen a sharɗanta mana daidaito a ciki. An fahimci? Amma tilas a samu me? Ha'a bi ha'a. To wannan bambancin shi aka kula a hadithin farko, shi yasa aka ce az-zahabu bil wariqi, sai aka ce riban illa ha'a bi ha, amma banda zancen tafaduli. Allah sa kun gane wannan bambanci. Yawwa, za a iya samun tafaduli, fifiko, amma lalle ya zama fi majalisil aqdi aka yi taqabudi. Taqabudi shine karɓa, in baka yanzu ka bani yanzu. An gane abun? Don haka ya halatta a yi canji, canjin kuɗi. Yawwa, foreign exchange ya halatta, saboda me? Kowanne kuɗi da darajarsa. Pound sterling ƙimarta ya fi naira. Don haka abin da za ka bayar na naira yana da yawa kafin a baka pound sterling, abin da za ka bayar na naira yana da yawa kafin a baka dala, abin da za ka bayar na naira yana da yawa kafin a baka euro, haka abin da za ka bayar na naira yana da yawa kafin a baka riyal da sauran kuɗaɗe da mutane suke mu'amala da shi. Kuma wannan ya halatta a yi haka, saboda me? Ba jinsinsu ɗaya ba. Amma in za ka yi canji dala da dala, to nan ba za ka ce a'a, dala ta sabuwa ce, minted ce, ɗazu na karɓo daga banki, ga tana ƙanshin kuɗinta, wannan kuma ta gidan mai da ta ina ce, za ka bani tsofi. Sai in ce to ka bani naira 11,000 tsofi, in baka naira 10,000 sabi. To bai halatta ba, saboda duk naira ce, da naira da naira, sharaɗi ya zama mithlan bi mithlin, kar a samu fifiko. Don haka irin abin da ake ɗin nan, mutum in sallah ta zo za a ba yara kyauta, sai a je a karɓo minted kuɗi, ka ƙara wani abu a baka, to kayi riba. An fahimci wannan abun? Dole ne duk yadda kuɗin ya lalace, in ba za a karɓa ba, to a ɗauke shi a je a kai banki. Su banki suna da tsarin su, za su tattara irin wannan bank notes ɗin tsofi su aika Central Bank, kuma za a ba su sabo. An fahimci wannan? Amma ka zo ka cuci wani, ka ce ya baka 11,000, kai kuma ka bashi 10,000, wannan bai halatta ba. Saboda mene? Ku riƙe, saboda jinsin su ɗaya. Amma in jinsi ya bambanta, To babu laifi dan kun yi bambanci, saboda gwargwadon ƙimar kowanne ake kallo. Allah sa an gane. To mu je mu karanta ma'anar hadisin, mu dan kuma karanta fa'idojin Malam Albassam insha Allah. Yace illa ha'a wa ha'a, wal burru bil burri riban illa ha'a wa ha'a. Shi ma wannan kun sani ko? Washa'iru bisha'iri riban. Me ma'anar riban? Ma'ana riba ce. In aka yi musayan sha'ir da sha'ir, riba ce, illa ha'a wa ha'a, sai idan ya zama hannu da hannu. Mun gane hadisin? Yawwa. To ma yustafadu min alhadith? A lokacin da mu yadda saura ko minti 5 kawai. To mun sauri mu karanta waɗannan abubuwan guda huɗu ne ko? Yawa, ya ce na farko tahrimu. Ba laifi mu karanta al-ma'ana al-ijmali ɗin nan, za ku ƙara gane hadisin insha Allah. Yubayyinu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadith kayfiyata al-bay' as-sahih bayna hadhihi al-anwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan wannan hadisin yana bayyana yadda ake cinikayya, ingantacciyar cinikayya tsakanin waɗannan nau'o'i, allati yajri fiha riba, wadda riba take gudana a cikinsu. Wa huwa annahu man ba'a zahaban bi fiddatin, duk wanda ya saida zinare ya karɓi azurfa, au bil aksi, ko sunkuyan haka, wato vice versa, yawwa, ko ya sayar da azurfa ya karɓi zinare, ko sai ce fala budda min al hululi wat taqabudi, dole sai an yi take, shine hulul, ai an yakuna halan, ya zama instantly, a lokaci guda za a yi shi, shine al hulul, yawwa, wat taqabudi, da kuma karɓa, karɓeɓeniya, wannan ya karɓa, wannan ma ya karɓa, fi majlisil aqdi, a wurin, kar a rabu, yawwa. Wa illa lama sahha al aqdu, in ba haka ba ciniki bai ba, saboda riba, li'anna hadhihi musarafa, domin ko wannan canji ne, shi ko canji sharaɗinsa a yi mithlan bi mithlin, yadan bi yadi. Yushtaratu lidawami sihhatiha at-taqabud, sharaɗi ne ga akadin ya tabbata ko wannan musarafa ya zama cewa an karɓi abun hannu da hannu, dole ne ya zama cewa ka karɓa, na karɓa, kuma a yi shi a lokaci guda. Shi yasa canji haka ake yin sa. Karka ce ga dala ta ina so a canza min 100 a bani naira, amma sai an jima zan karɓa, to bai halatta ba. In ka bayar yanzu, yanzu za a fito da nairar a lissafa daidai kimar dala sai a baka. Domin in ka ba da dalar yanzu, kafin a jima farashi zai iya canzawa, ko ta sauka ko ta yi sama. To kaga in kuma aka zo aka baka a wancan ciniki da kuka yi na farko, to za a iya cutar ka ko a cuci shi wanda zai yi wannan canji. Shi yasa aka sharɗanta wannan. Ku duba hikima irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tuntuni aka yi wannan hukuncin saboda kamar an san dama waɗannan abubuwa za su faru, kuma da yake dama a can ɗin ma akwai su, tunda akwai azhab akwai kuma alfidda. To shine sai yake cewa kama anna man ba'a burran bi burrin, kamar yadda wanda ya saida alkama da wata alkamar, au sha'iran bi sha'irin, ko sha'ir da sha'ir, fala budda min at-taqabud bainahuma, dole ne su yi karɓeɓeniya fi majlisil aqdi, take a inda aka kulla cinikin, kar a tafi wani wuri, lima baina hadhihi al-anwa, saboda abin da ke tsakanin waɗannan nau'o'i, min illatir riba, na illar riba al-mufsidati lil aqdi, wadda riba tana bata duk wani ciniki da aka kulla. Duk cinikin da aka kulla in dai da riba a ciki to batacce ne. Idza hasala tafarruqu qabla al-qabd, in har aka rabu a kafin ai karɓeɓeniya. Ma'ana abin da ake so kar a rabu, wannan ya tafi, wannan ya tafi. Yawwa, wannan shine bambancin da suka samu tsakanin al-Imamu Shafi'i da Maliku. A gun Imam Malik, ko da a wurin zaman da ake, to a gun za a karɓa, kar a yi jinkiri. A gun al'imamu Shafi'i, in dai suna tare ba su rabu ba, to ko ba a karɓa ba sai an jima, to yayi, tunda dai ba a rabu ba.
Yawwa, wannan kuma wani zance ne dai na detail. Ma yustafadu min alhadith, mai sauri mu karanta wannan. Yace tahrimu bai'i dhahabi bil fiddati aw al aks, haramta cinikin zinare da azurfa ko azurfa da zinare, wa fasaduhu, da kuma cewa ɓatacce ne, idan lam yataqabad al mutabayi'ani, in har masu cinikayyar su biyu ba su yi karɓeɓeniya, wannan ya karɓa, wannan ya karɓa ba, qabla tafarruqi, kafin su rabu, min majlisil aqdi, daga inda aka kulla agreement din. Wa hadhihi hiya al musarafa, wannan shine ake kira musarafa, shine as-sarfu da yasa abin nan topic din babin ko as-sarf. Yawwa, shine abin nan exchange, canji da muke faɗa. Yawwa, kasuwar canji. Yawwa, na biyu, tahrimu bai'il burri bil burri aw ash-sha'iri bil sha'iri wa fasaduhu idza lam yataqabad al mutabayi'ani qabla at-tafarruq min majlis al-aqdi. Shi ma kaman wancan. To amma shi wannan ba musarafa ba ne. Menene? Bai'i ne, ciniki ne tsakanin wannan da wannan. Yawwa, na uku, sihhatul aqdi, wannan aqdi zai inganta idza hasala al-qabd fil musarafati, inda a magana canji ne an karɓa hannu da hannu, au bi alburru bil burri, ko aka sai da abin nan alkama da alkama, au sha'ir bi sha'ir fi majlisil aqdi, in dai a wurin ne da aka yarjejeniyar ba a rabu ba, wannan babu matsala. Don haka yana inganta in aka yi shi take. Don haka hadithinmu na yau yana karantar da mu maganar mene? Ha wa ha, ma'ana hannu da hannu. A ina kenan? A majalisul aqd. Bai tatsarruki zuwa ga mufadala ba. Wannan zai zo mana a hadithin da ko hadithan da za su zo daga baya. Na ƙarshe ya ce yuradu bi majlisil aqdi, abin da ake nufi da majalisar ƙulla ciniki shine makanu tabayu'i, inda aka ƙulla ciniki, sawa'un akana jalisaini, ba bambanci wannan ko a zaune suke su masu cinikin, am madiyaini, ko wucewa suke yi. Yawwa, kamar yanzu a kasuwar stock exchange da ake yi, ai kun ga wani ma yana tafiya, wannan na can, wannan na tafiya can, wani tako daga kwamfuta nan ya koma can. Duk kasuwa ɗaya ce, a wuri ɗaya ne. A wannan irin mahallin daga an yi ardin abu, abin nan majalisin akdin guda ɗaya ne, ko a tafi ake ko a zaune ake, in dai ana tare da juna to ana ɗaukar cewa abin yayi tunda ana tare. Yace wa yuradu bit tafarruqi, yau aw rakibaini, ko kuma suna kan abun hawa, duk ba matsala. Yawa, wa yuradu bit tafarruqi, abin da ake nufi da tafarruqin shine ma yu'addu tafarruqan urfan bainan nasi. To ga inda abu sai ake mai da shi kuma zuwa ga urfi, abin da a al'adance ake ɗaukar sa rabuwa. Kuma suna cewa shi wannan at-tafarruqu, kowace al'umma da irin nata tafarruƙin, ko kuma kowace bi'a tijariya tana da nata bambancin. A wani wurin daga ka juya, wannan yayi nan, wannan yayi nan, to an rabu. Wani gun kuma in a guri ɗaya kuke, kawai ya juya ne zai ɗauko wani abu, don haka ba za a ce wannan kun rabu ba tunda kuna tare. Amma in a wani gurin ne, kamar yadda nake faɗa wannan misalin stock exchange, wani daga yayi nan ba za ka gan shi ba, shikenan an rabu. To duk abin da a urfin gurin da shi ake nufi rabuwa, to shi ake ɗauka a matsayin rabuwar, ba kawai a tafarruqu bi mujarradil abdanin ɗin kawai ba, a'a, ana mai da shi zuwa ga urfi. Ai kun san dai me urfi? Al'ada. To da wannan muka kare wannan magana akan wannan hadisi, amma kamar da na ambata, in Allah ya kai mu darasin gaba za mu tattauna akan wasu matsalolin da suke da alaƙa da harkokin zamani. Zan yi ƙoƙari insha Allah mu ga muna tattaɓo al'amuran a yadda suke a zamanance, don shine babban amfanin abin da za mu samu in mun karanta wannan babi ɗin. Harkar kasuwanci a zamani yana daga cikin abin da ya kamata 'yan kasuwa su ƙara sani, hakanan ɗaliban ilimi su ƙara shiga cikin abin nan Islamic economics ne ko financial, abin nan Islamic finance. Ko akwai institutions yanzu da yawa, ba iya bankuna ba, da kamfanoni da sauransu, da ake ƙoƙarin a gwada wannan abun na Islamic finance. Wannan sati da ya wuce a Kano an yi wani conference Akan Islamic finance da banking, wanda irin wannan jan hankalin an yi shi da yawa, domin makasudin waɗannan abubuwa da karantar da su yana da muhimmanci ta ɓangaren abin da ake nema na financial inclusion. Mutanenmu da yawa masu kasuwanci sun tsaya a retail kasuwanci takaitacce, kuma suna da opportunities da yawa da in mutum ya bunƙasa zai iya fin yadda yake. To amma saboda rashin sanin kasuwancin zamani a wayance yasa mutanenmu suke ta tsayawa akan local tsari har yanzu. Kuma abubuwa da gwamnati takan bayar na damar baiwa mutane bashi da sauransu, duk mutanenmu suka rasa wannan wato damar, wanda kuma mu muke komawa baya. Zaka yana da kyau da Allah ɗaliban ilimi su ƙara sanin wannan fanni kuma su damu da shi, a san yadda abubuwan suke tafiya, zai amfanar da al'umma sosai. Kuma fatawoyi za a yi su akan basira. Don wani abun yadda yake a zamanance, in malami bai tsaya ya san shi a zamanancen ba, sai a kawo masa shi, sai duba littafin fiƙihun da ya karanta, sai ya ce abu kaza haramun ne. Alhali in ya buɗe abin da ya shafi shuruhin da kuma yadda maqasid suke da sauransu, akwai abubuwan da za su tsira, ba duka abubuwan za su zama haramun ɗin ba. Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi. To mu tsaya a nan ko? Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan yana cewa idan mutum yana son canji sabon kuɗi, sai ya yi transfer ba tare da ƙarin kuɗi a kai ba, amma ba a lokacin aka bashi ba, sai daga baya, shin ya halatta? Abin da ya wajaba shine a bashi a lokacin. Wannan shine ƙa'ida. Duk abin da za a yi na canji a yi shi a lokacin. Shi abin nan ɗin yadda ya yi transfer, za a iya masa a yi transfer ita ma, ko ba haka ba ne? Da haka ba cewa za a yi yayi abin nan yayi transfer yanzu, shi kuma sai daga baya a yi masa. A'a, yadda ya transfer sai a yi masa. Sai dai matsalar shi abin da yake faɗa, sabon kuɗi yake so, ko ba haka ba? To sai ya tura wani a inda za a bayar, sai aika. In wakilin sai ya je, kamar shi ya je ne. An fahimta? Yawa, duk waɗannan abubuwan suna sassauƙawa, suna sauƙaƙa abubuwa. Yawa, don jinkirin zai iya jawo ƙarin farashi saboda canjin, musamman na waɗannan halayen kuɗin. Ko da yake kamar in naira da naira ne, kuɗin ɗaya ne, amma dai in har daidai wa daidan ne, babu riba a ciki ta ɓangaren tafaduli, amma tilas ya zama cewa a ɓangaren taqabudi a yi ha'a wa ha. An fahimci abin kamar yadda muka karanta yanzu. Na'am. Wa alaikum salam.
Dangane da canjin abinci, ko da ba a samu canjin jinsi ba, jinsin ɗaya ne, amma kuma sai zamto an samu canjin nau'iyya, cewa wannan nau'in ya fi wannan quality.
Na'am. Quality. Ai na faɗa ɗazu, na faɗa na ce sai idan akwai bambancin farashi dama da kima da daraja, to wannan ya juzu tafadulu fiha. Kamar misali gero ne da maiwa, kaga jinsin su ɗaya, amma wannan ya fi wannan tsada, to tafaduli a nan ba matsala. Yawwa, haka nan ko shinkafa, a ce wannan yar kaza ce, wannan kuma yar kaza ce, to an san bambancin farashi akwai. Tunda akwai bambancin farashi, ai ba zai yi a ce duka ku daidaita sai ɗaya ya cutu. Yawwa, barakallahu fikum. To insha Allah ma zo ma karanta wannan mako mai zuwa insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya ƙara mana ilimi mai amfani, Allah ya daidaita mana al'amura. Sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu fikum.